أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya yafe mana, ya kuma ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa, cikin ikon Allah na shigo cikin wani waje, cikin wani waje na shigo. Ba zan yi bayanin gurin da na shigo ba. Na shigo cikin wani waje don ɗiba kayan aiki. Na shigo wani waje, amma ba matsala, za in ɗan haska wurin da na shigo. Na shigo wani waje don ɗiba kayan aiki. Insha Allahu, cikin ikon Allah da yaddarsa da kuma amincewarsa da zartawarsa, za mu zo mu ci gaba da karatuttuka, za mu zo mu ci gaba da karatuttuka. Amma daidai wannan lokaci, nasihar da nake da ita shine abin da ya shafi lamarin sunna dangane da ɗaliban ilimi. Wallahi wani zubin in kana ganin yanda wa'yansu suke da'awa ta sunna, abin zai baka mamaki. Wallahi za ka ga mutum tantirin jahili ne, shi karan kansa bai fahimci sunnar ba, ballantana ya fahimtar da sunnar. Shi karan kansa bai fahimci usul wanda aka gina sunna a kai ba, ballantana ma har ya kiran wani zuwa gare shi. Abin zai baka takaici. Tare da haka kuma cikin da'awar rashin tarbiyya da abin da sunna ba ta da buƙatarsa, za ka ga duk ana samu ciki ta hanyar ƙirƙiro waɗansu miyagun sunaye ana amfani da su gurin raddi ga 'yan bida'a. Wani ma ka ji shi yana zagi, wanda duk sunna ta barranta daga wannan shirman. Sunna tsantsar karatu take da buƙata. Sunna yaƙar aƙidu munana take da buƙata bisa ilimi, ba bisa hauka da hayaniya ba, wallahi. To amma abin zai baka takaici, kaga mutum tantirin jahili ne, amma ya tara wawaye da nufin kishin sunna. A zagi wancan, a ci mutuncin wannan, a yi zage-zage, a haka kawai. Wannan su kawai shine da'awar. Ƙila wanda ma baya amfani da irin miyagun wa'annan kalamai a wajensu, kamar shi ba kishin sunna yake ba. Irin wa'annan ɗabi'o'i ba za su haifar mana da ɗa mai ido ba, wallahi. Irin wa'annan ɗabi'o'i ba za su haifar wa da sunna ci gaba ba. Dama sha Allah, yanda muke yin karatuttuka akan ɗariƙu da bid'o'i da shirka da kafirci, da wuya ai sati ɗaya wallahi baka ji ɗan ɗariƙar da ya fito ya barranta kansa daga ɗariƙa ba, ya ce ya gane sanadiyar karatuttuka da ake. Amma da Allah yanzu ka ringa aunawa, dan Allah yanzu ka ringa aunawa, yaushe rabon da ka ji wani ɗan ɗariƙa wai ya gane sunna? Yanzu kawai hayaniya abin ya koma, da zage-zage da cin mutunci da amfani da miyagun kalmomi. Wai wannan shine mazantaka, wannan shine da'awa. To wallahi sai mun gyara. Kamar yadda Imam al-Baji ke faɗi dangane da raddi ga 'yan bida'a, ya ce al-maqsudu minhu kaffu maqalatihim wa tahdhir al-ummati minha. Yace fala yajuzu dhikru aibin la ta'alluqa lahu bi bid'atihi. Yace manufa gurin rudud ga 'yan bid'a shine kame zantukan su kada ya shiga cikin al'umma, a kame zantukan, a kuma tsoratar daga al'umma Daga sharrin wa'annan zantuka wanda suna ɗauke da miyagun aƙidu. Yace baya halatta ma a ambaci wani aibi wanda ba shi da alaƙa da bid'an me shi. Amma yanzu duk ba haka ake ba. Sai kaga mutum raddi ya zo, wa'ansu sunaye ma da na ji ana faɗi, suwaye ko Lata da Uzza, wannan duk shirme ne da hayaniya, shirme ne, ba zai haifar wa da sunna ɗa mai ido ba. Idan zagi ne, sun fi ka iya zagi. In tashanci ne, sun fi ka iya tashanci. In cin mutunci ne, a nan ma aka haife su gindin cin mutuncin. In sharri ne da ƙage, kai ahli sunna bakka da wannan buƙatar wannan shirman. Waye ko Lata, waye Uzza, duk wannan shirme ne, hayaniya ne, hauka ne da rashin sanin ma abin da mai shi yake yi. Dan mai hankali, mai karatu, wanda ya ginu a tarbiyya ta karatu, ba zai irin wannan shirman ba wallahi. To amma yanzu irin wa'annan jahilan, irin wa'annan masu shirman, a wajen wa'ansu ma su ne wai jajirtattu masu kishin sunna, masu dai ɓata sunna, masu ɓata sunna. Yanzu rabon da ka ji wani ɗan bida'a ya bar bid'arsa ya fahimci sunna, yanzu kwata-kwata an maida da'awar hayaniya kawai, hayaniya ne kawai a cikinta. Wancan ya zagi wancan, ya amfani da miyagun kalmomi, ya haka a harzika hazo kawai. Yanzu ba wai batun ma wani ma ya fahimta ma ake ba ba. Ko nan mutum ya zo ya amfani da waɗansu kalmomi cikin da'awarsa, kuma wai sai ya dawo yana kare kansa. Sai kaga ya dawo, a maimakon yanzu ka ji jifa, ka yi jifa ya samu wanda ka jefa, to bayan ka jefa kuma ya dawo ma kana ƙoƙarin wai ai ba a gane bayanin da wai kake ba. Kaga yanzu kenan bayanin ba shi da amfani. To dole sai mun tsaya mun yi da'awa bisa ilimi, bisa nutsuwa, bisa tarbiyya, to sai jama'a su fahimci da'awa. Kamar yadda ɗaya daga cikin manya-manyan malama, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda saboda shi ne wa'annan suke ce mana 'yan wahabiyawa, wanda ya faɗi a cikin littafinsa Al-Usul Thalatha, ya ce ka sani, Allah ya maka rahama, yana wajaba a kanmu sanin wa'ansu mas'aloli guda huɗu. Mas'ala ta farko ya ce ilimi. Dole ne, wajibi ne a kanka, a kanka, a kan kowa ka yi ilimi. Ilimin nan ya gaya ma ko menene shi, ya ce wa huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah, wa ma'rifatu nabiyihi, da sanin annabinsa, wa ma'rifatu dinil Islami, da sanin addinin musulunci. Da hayaniya a'a, bil adillati, da dalilai. Dalilan nan kuma suna cikin Alqur'ani, suna cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingatacciya. Bayan wannan ya ce al'amalu bihi, aiki da shi wannan ilimin. Bayan ka sani, to sai kai aiki da abin da ka sani. Abu na uku, ad-da'watu ilaihi, kira zuwa ga shi wannan ilimin. Kayi kira, ka fahimta fahimtar, ka gane ganar, ka sani sanar. Dole sai ka yi da'awa, wanda aiki ne na annabawa. Haka Annabi sallama ya faɗi, haka Allah ya ce ya faɗi kuma: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka ya ce ballighu anni walau aya. Haka dole sai kayi ad-da'watu ilaihi. Bayan kayi kira, kayi da'awa, akwai cuta. Dole za a zage ka, a ci mutuncinka, a yi ma sharri, a yi ƙoƙarin cutar da kai. Yace arrabi'atu shine as-sabru 'ala al-adha fihi, haƙuri kan cutar da ke cikin wannan hanyar. Dole sai an cutar da kai, dole, to sai kai haƙuri ka jure. Amma dai ka sani dai da'awa tana ginuwa ne akan ilimi, kuma wannan shine zai haifar wa da sunna ɗa mai ido. Idan da su Mala Abubakar Gumi irin wannan zage-zagen da miyagun kalmomin nan suka yi ta amfani da su da irin wannan sunayen, da mu ba mu fahimta ba, da sunna ba ta kai inda ta kai ba. Sai kaga wani jahili ne fa, amma ya sa rigar sunna, wai shi ma wai ya fahimci sunna, banda hauka da hayaniya ba abin da yake yi. To wai irin waɗannan kuma masu cin mutuncin jahilai, mahaukata, marasa tarbiyya, yanzu kwata-kwata da a wasu sunnan ta wani canja wani salo, ta wani canja wani salo. Wacce da'awa ce wacce ta gina akan karatu, amma yanzu kwata-kwata ba akan karatu ake yin batun wai da'awa ba.
Kawai kan zage-zage da cin mutunci, in ka iya zagi kai, to yanzu kai sai a sara ma. In ka iya cin mutunci, ka iya amfani da miyagun kalmomi, kai yanzu kai ne jajirtacce, kai ne jajirtacce. To wannan ba abin da zai haifar wa da sunna. Allah, za ka gansu suna ta yawo, musamman a TikTok. Mutum tantirin jahili ne. Wani ma in dai kana da basira ka gane, ka san ba shi da alaka da sunnar, amma ya fake da ita, ya fake da ita, kawai abin da ya ga dama yake. Akwai kuma waɗansu daga cikin waɗansu malama wanda in dai za ka bi ra'ayinsu, to dukkanin dattinka sai sun wanke ka, sun nuna kai ne mai yin da'awa ta gaskiya. Wallahi akramukallahu, Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Da haka dai dole sai an gyara. Haka kawai wani ba zai sa riga sunna ya ɓata mana hanya ba, kowaye. Shi yasa duk sanda na dawo karatu, irin wa'annan masu shirman da hayaniyar, lalle lalle su kuka ga kansu. Nan zan zo in kafe ka. Wala ko raddi kake wa yan bid'a, zan tsama raddin da kuma tarbiyyar da rashin tarbiyyar, in tsame shi, kai ma in zo in ma raddi. Da awa sunna da awa ce ta karatu, ta nutsuwa, ta hankali, ta dattako, ta sanin ya kamata, sai a fahimci sunna. Amma irin hauragiya da hayaniya da shirme, kwata-kwata yanzu ba batun wani zuwa ake yi a wai karantar da jama'a ma su fahimci ma me ma sunnan ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiri masu yi. Nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika.